Cikin labaran namu na wannan lokaci za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarni ga jami'o'in Najeriya kan su yi ƙoƙari wajen kawar da cin hanci da rashawa domin kare mutuncinsu. Haka zalika, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce har yanzu tana ajiye da katunan zaɓe da yawansu ya kai guda 542,590 a can jihar Osun. Ƙungiyar nan da ke rajin tabbatar da adalci da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa ta SERAP ta soki shirin da gwamnatin tarayya ke yi na rabar da dala miliyan 350 da ta karɓo daga ƙasar Switzerland ga al'ummar ƙasar nan. Daga ƙasar Rasha kuwa, an buɗe rumfunan zaɓen shugaban ƙasa inda shugaba mai ci Vladimir Putin ke neman wa'adin shugabanci karo na huɗu. Masu kallonmu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na labaran duniya daga nan tashar talabijin ta Rahma TV, inda kuma sunana na Idris Hassan da nake fatan gabatar muku da labaran a daidai wannan lokaci. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci jami'o'in ƙasar nan da su tabbata sun kawar da ayyukan cin hanci da rashawa a cikin al'amuran da suka shafi jami'o'insu da kuma harkokin karatu, da kuma gujewa yin barazana musamman ga ɗalibai mata, lamarin da ke ci gaba da zubar da kimar jami'o'in. Shugaban ƙasar dai ya bayyana hakan ne cikin sakonsa da ya aiki a wajen bikin yayi ɗalibai na jami'ar Jos karo na 29 da na 30 da aka gudanar a ƙarshen mako. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa za ta ɗauki tsauraran matakai na ladabtarwa akan duk wanda aka samu da rahoton aikatawa ko kuma cizguna wa ɗalibai musamman mata a jami'o'in ƙasar nan. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta ƙasa ta buƙaci gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya sanya baki domin rage wa ɗaliban jami'ar kimiyya da fasaha ta Kano da ke garin Wudil kuɗaɗen tarar da aka sanya musu naira 17,000 sakamakon ɓarnar da wasu daga cikin ɗaliban suka yi a jami'ar. Mai magana da yawun ƙungiyar na ƙasa Mr. Bestman Okarapo shine sanar da hakan a Enugu, inda ya ce ƙungiyar na roƙon gwamnatin Kano da ta duba yiwuwar yin sassauci ga ɗaliban. Ya kuma ƙara da cewa bincike ya nuna cewa da yawa daga cikin ɗaliban wannan jami'a na fama da rashin kuɗi, ta yadda wasu daga cikin su makan kasa biyan kuɗin yin rajistar da bai haura naira 1,000. Don haka ne ya ce ƙungiyar tana buƙatar a rage waɗannan yawan kuɗaɗe, wanda sanadiyar hakan mafi yawa daga cikin ɗaliban ka iya rasa gudanar da karatunsu a jami'ar. To da muka kuma ɓangaren rahotanninmu kuwa, batun kula da muhalli batu ne da yake da matuƙar muhimmanci a rayuwar kowace al'umma, sannan kuma sai dai a lokuta da dama wasu kan kasa gane irin muhimmanci da ke tattare da kula da waɗannan muhallai, ta yadda sukan zaɓi halayyar nuna ko kuma ɗabi'ar nan ta nuna ko in kula wajen tabbatar da tsaftar wannan muhalli ɗin. Ga rahoton da Hauwa Jafar Bayero ta haɗa mana a kan wannan batu.
Muhalli na daga cikin babban abin da al'umma da ta fahimci kanta ke ƙoƙari wajen mai da hankali don kula da shi. Tarihi ya nuna yadda ƙasashe da dama suka sami ci gaba a dalilin ba da kulawa ga muhallansu ta fannoni da dama da suka haɗa da ɗorewar lafiya da yaƙar cututtukan da akan samu ta dalilin gurɓatar muhalli. Ƙasashen Afirka na daga cikin wuraren da masana kan kalla a matsayin waɗanda kan yi wa sarairai wajen kula da muhallansu. Daga cikin abubuwan da al'umma kan yi na sakaci ta fuskar kula da muhallansu sun haɗa da yawan zubar da shara, ƙarancin kula da magudanan ruwa tare da rashin kula da gidajensu. Irin waɗannan abubuwa da al'umma sukan yi sakaci wajen kula da su ne kan haifar musu da kamuwa da cututtuka irin su amai da gudawa da zazzaɓin cizon sauro da cutar typhoid da dai sauransu. Babban abin da al'umma ya kamata su yi la'akari da shi shine samuwar muhalli mai nagarta da zai taimaka matuƙa wajen raguwar cututtuka. Ƙarshen rahoton kenan, Hauwa Ja'afar Bayero, Rahama TV.
Shugaban hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON, Barista Abdullahi Muktar, ya ƙaddamar da kwamitin lura da ayyukan yada labarai na aikin hajjin bana. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da kwamitin, Alhaji Abdullahi Muktar ya hore su da su kasance masu bin diddigi domin tabbatar da duk wani korafi da mahajjata za su kawo musu yayin aikin hajjin, domin tabbatar da ingancin sa kafin yadawa ga al'umma. Ya ƙara da cewar wajibi ne a kawar da duk wani batu na yada manufa ta siyasa, inda ya ce hukumomi a ƙasar Saudiya suna da matakai ko kuma sun samar da dokoki waɗanda za su yi amfani da su domin hukunta waɗanda suka karya waɗannan dokoki.
Idan muka leƙa jihar Lagos kuwa, hukumar kula da tsara biranen jihar ta gargaɗi mazauna birnin cewa gwamnati ba za ta lamunci samar da gine-gine ba tare da samun izini daga hukumomin da abin ya shafa ba. Haka zalika, shugaban hukumar tsara biranen, Injiniya Lekan Shodinde, shine wannan gargaɗi yayin wani taron wayar da kai kan buƙatar samun izini kafin fara aiwatar da gine-gine da aka gudanar a birnin Ajah na jihar ta Lagos. A cewarsa, taron wayar da kan ya zama wajibi ne sakamakon yadda ake ci gaba da samun faduwar gine-gine, musamman ma a lokuta irin na damuna. Idan muka kalli batun hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa kuwa, hukumar ta bayyana cewa har yanzu tana ajiye da katinan zaɓe da ba a kai ga karɓa ba da yawansu ya kai 642,592 a can jihar Osun. Kwamishinan zaɓe na jihar ta Osun, Olusegun Agbaje, shine sanar da hakan yayin wata bitar wayar da kai da ƙungiyar matasan jihar suka shirya a garin Osogbo mai taken "Yin zaɓe ba tare da faɗa ba". Taron, wanda ya sami tallafin cibiyar bunƙasa harkokin dimokuraɗiyya ta ƙasar Amurka, an gudanar da shi ne domin rage tashe-tashen hankulan da ke faruwa, musamman ma a lokutan zaɓe. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, ya ce zai raba gidajen sauro masu ɗauke da magani kimanin 358,134 a yankin ƙananan hukumomi huɗu na jihar Borno a wani yunkuri da take yi na rage yaduwar zazzaɓin cizon sauro a tsakanin al'umma. A cikin wata sanarwa da UNICEF ta fitar a birnin Maiduguri mai ɗauke da sa hannun jami'ar ta, wato jami'ar yada labaranta Kusale Kubalo, ta ce za a raba gidajen sauron ne ga yara 'yan ƙasar shekara 5 da kuma mata masu ɗauke da juna biyu da kuma masu shayarwa. A cewar Kubalo dai, rabon zai gudana ne bisa haɗin gwiwar UNICEF da kuma hukumar bunƙasa kula da harkokin lafiya a matakin farko ta jihar Borno, inda ta ce za a wayar da kan waɗanda za su amfana da kayayyakin ta hanyoyin da za su yi amfani da su ba tare da an fuskanci wata matsala ba. Ƙungiyar da ke rajin tabbatar da adalci da kuma kare haƙƙin bil'adama ta Serap ta soki shirin da gwamnatin shugaba Buhari ke yi na rabar da kuɗaɗen nan dala miliyan 350 ga al'ummar ƙasar nan, tana mai cewa hakan ba shine mafita ba. Gwamnatin dai ta bayyana aniyar ta na rabar da kuɗaɗen ne ga kiyasin gidajen al'umma 300,000 da kowannensu zai samu naira 5,000 biyar a kowane wata. A cewar Serap dai, wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka ko kuma take shirin ɗauka ba zai yi wani tasiri ga rayuwar waɗanda za su amfana ba idan aka yi la'akari da cewa irin tsadar rayuwa da al'umma ke ciki a yanzu, kuma hakan ya saba wa tsarin adalci da kuma ci gaban ƙasa. Dubban musulmai 'yan Rohingya na ci gaba da tserewa tashin hankali a Myanmar. A yanzu haka dai da yawansu na can suna rasa ayyukan yi a iyakar Bangladesh. A wannan rahoto na Khalid Uba Adamu za mu ga yadda ayarin 'yan gudun hijirar da mafi yawa kawo yanzu suka kai 15,000 ke rayuwa a cikin mawuyacin hali.
A Myanmar, wurin da aka ƙona ƙauyuka a Rohingya a kwanakin baya aka kuma kore su, wata wutar na ƙara ci. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce lamarin na kawar da wata ƙabila daga doron ƙasa, 'yan ƙabilar na ci gaba da yin hijira zuwa Bangladesh domin tsira. A ƙauyenmu an kashe mutane da yawa, ba a daɗe ba kuma aka haifa min yaro, yanzu mun samu kuɓuta. Yayin da tawagar manema labarai ta kusanci bakin iyakar, yawan mutanen da ta tara suna gudun hijira ya wuce tsammaninta. Ya kallon mutum hagu da dama, 'yan gudun hijira ne da ake neman tsira. Tsakanin mutane 15,000 ne suka tsallaka iyakar a dare ɗaya. Matasa da tsofaffi cikin yunwa da kuma matsanancin gajiya, wahalar tafiya ta yi tsananin wahala ga masu rauni. Rana na dukan fatar wannan yaro da ke fama da ciwo. Wannan jaririn da ko suna bai da shi, kwanan shi ɗaya a duniya, a fafutukar tsallaka iyakar ne mahaifiyarsa Minara ta shiga naƙuda. Yanzu dole iyayensa su nema masa abinci da kuma suna. Mijinta Musa ya ce ya yi addu'ar Allah ya kuɓutar da su, ya ce kwana 2 ba su ci abinci ba, sannan Minara ta shiga naƙuda. Yanzu bai san yadda ɗan nasa zai yi ba. Tun a watan Agusta da 'yan kabilar Rohingya fiye da rabin miliyan ne suka tsallaka zuwa Bangladesh. Ƙwararru masu ba da agaji sun ce ba su taɓa ganin irin wannan lamari ba.
Na ga mutane cikin matsaloli da yawa a faɗin duniya, amma ban da cikakken shiri na tunkarar irin matsalar da waɗancan suke ciki saboda girmanta. Duk da haka mutanen suna da juriya kuma ba su fidda tsammani ba. A wurin hukumomin Bangladesh, ƙara yawaitar mutane na da wuyar sha'ani.
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da 'yan ƙasar Jamhuriyar Congo 57,000 sun tsere zuwa makwabciyarsu Uganda a cikin wannan shekara. Hukumar ta ce adadi ya zarta na shekarar bara ta 2017, inda 'yan ƙasar sama da 44,000 suka tsere zuwa Ugandar. Dubban 'yan ƙasar ta Jamhuriyar Congo dai na gujewa rikicin ƙabilanci ne, musamman ma inda ya yi kamari a lardin Ituri da ke arewa maso gabashin ƙasar. To duka duka ƙarshen labaran kenan. Madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan nake cewa a cigaba da kasancewa lafiya.